بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan garji na azahar a wannan rana ta Litinin ta 20 cicib ga watan Safar a wannan shekara ta 1435, daidai kuma da 24 ko da 23 ga watan 12 shekara ta 2013 miladiya. Mana karatu ne a cikin littafin a tafsiratu fi ulumil Qur'an a jerin gwanon wannan daura da ake gabatarwa, kuma muna babi ne da yake magana akan abin da ya shafi asbabun nuzul, ma'ana muna almabahathu sabi da malam ya ware hisbun da guda domin bayanin abin da ya shafi asbabun nuzul, da yadda malam ya ba mu ta'arifi na asbabun nuzul da bayanai da suke da alaka da wannan, har muka zo kan fa'idoji da ake samu kan asbabun nuzul. A darasin da ya gabata muke magana kan fa'idoji guda biyu, yanzu za mu tashi fa'ida ta uku da izinin mai duka subhanahu wa ta'ala. Malam hafizahullah wa sallama yake cewa: alfa'idatu thalitha rafa'u tawahum al-hasar. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى في قوله تعالى: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به. قال: الفائدة الثالثة، فائدة أكو، رفع توهم الحصر، ɗauki cire tunani da ake da shi na alhasar, taƙaita maganar akan abin da aka faɗa. Alhasar shi malaman balaga suke kira da alƙasar, malaman usul fiqh suke kira da alhasar. Idan aka ce alhasru shine taƙaita abin da aka faɗa a adadin waɗannan abubuwan da aka yi magana a kansu ba tare da an fitar da wani ko an ƙara wani ba, shi ya kira alhasru a taƙaice. To malam ya ce in aka koma tarihi na saukar aya zai nuna mana wannan ayar adadin abin da aka ambata a ciki iya su kaɗai aka ambata ko a'a waɗansu abubuwan da ba a ambata ba za su iya shiga. Babu yadda za ka iya bambance waɗannan sai ka koma ga asbabun nuzul. Shi yasa ya ce raf'u tawahumil hasar, cire tsammanin da ake da shi na cewar ayar ta taƙaitu ne akan waɗannan abubuwan da aka ambata, alhalin ba ta taƙaitu akan waɗannan abubuwan da aka ambata ba. Saboda me? Saboda asbabun nuzul ya nuna haka. Qala al-imam shafi'i, al-imam shafi'i Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah yake cewa fi qawlihi ta'ala, a faɗin Allah ta'ala da ya ce qul la qul, ya kai wannan annabi mai daraja ka ce, shi ya kira usulubu talqin a ɓangaren tafsiri. Qul ka ce, wanda yake nuna manzo Allah sallallahu ba shi ya kirkiri Qur'ani ba, dan da shi ya zo Qur'ani ba magana kuma a ce da shi ya ce, kai tsaye zai faɗa. Amma sai a ce qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, ya nuna sashi ake yi yake faɗa, aiko shi ake yi da saƙon. La ajidu, ba na taɓa samu, fi ma uhiya ilai, cikin duk abin da aka yi mun wahayi zuwa gare shi, muharraman, abin da yake haramun, ba abin da yake haramun akan abin da aka yi mun wahayinsa, ala ta'imin ya ta'amuhu, ga wani mai cin abinci da yake ci, wani abu da ake ci ga wanda yake ci ya zama na wannan abin haramun ne, illa an ya kuna mai tatan, sai idan wannan abin ya zama mushi, au daman masfuhan, ko kuma jini ne da ya bi kaifin wuka, ma'ana jini ne na yanka, au lahama khinzirin, ko kuma nama ne na alade. Nawa kenan? Uku. Fa innahu rijsun, to wannan najasa ne, datti ne, ƙazanta ne. Au fisqan, ko kuma abin da yake na fasikanci ne, khuruj an ta'atillah uhilla li ghairi bi, da aka ambaci sunan wani Allah wurin yanka. Waɗannan su ne abubuwan da suke haramu.
Guda nawa? Guda huɗu. To idan aka ce ka faɗi abubuwan da suke haramun, ka kawo waɗannan huɗu, bayan huɗu akwai na biyar, naman kare, naman jakin gida. Kuna ji da kyau? Amma an faɗe shi a wannan? Kuma Allah ta'ala ya ce qul la ajidu, ba na taɓa samu, fi ma uhiya ilayya, a abin da aka yi mun wahayinsa, muharraman, abin da yake haramun, ala ta'imin ya ta'amuhu, ga wani mai ci da yake ci a matsayin haramun, illa an yakuna maita, sai in ya zama mushi, aw dama masfuhan, ko kuma jini da ya bi kaifin wuka. Dan a jahiliya akan idan za a yanka dabba sai a tari jinin, in aka tari jinin sai a daskara shi, in aka daskara shi a dinga ɗiba ana ci, ana hanta wuya. A'udhu billahi, wannan haramun ne. Aw lahama khinzirin, ko kuma naman alade, fa innahu rijsun aw fiskan uhilla li ghayri llahi bi, ko abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. To tambaya ta a nan ita ce, wannan ayar ta hada abin da ake kira da annafayu wal isbat. Annafayu shine la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa al-istithna. Waɗannan annafayu wal isbat ko annafayu wal istithna, annafayu wal istithna suna na biyu ne daga cikin adwatul qasri da ake da su a fannin balagha. Dama akwai innama ɗaya, akwai kuma annafayu wal istithna biyu kenan, akwai kuma atafu da bal da dai sauransu. To abin da muka duba asalin istithna'i ya nuna ba abin da yake haramu sai waɗannan. To amma kuma gashi mun ce akwai naman kare, akwai naman jakin gida, duk haramun ne, da kullu zinabi min al-mikhlab, amma kuma ba a faɗe shi a nan ba. Sai ya nuna kenan sababin nuzul shi zai nuna mana wannan ayar ta sauka ne akan ta ƙididdige abubuwan da suke haramun, ya zama na in ba su ba babu wani abin da yake haramun, ko kuwa ya abin yake. Imamu Shafi'i rahimahullah azza wa jalla yake cewa innal kufara lamma haramu ma halallahu, lalle kafarai lokacin da suka haramta abin da Allah ya halasta, wa halu ma harrama Allah, suka halatta abin da Allah ya haramta, wa kanu alal mudadda, suka kasance akan kishiya. In Allah ya ce a tashi sai su zauna, in Allah ya ce a zauna sai su tashi, in Allah ya ce halas ne wannan abu kaza sai su ce wannan abin haramun ne, in Allah ya ce wannan abin haramun ne su kuma sai su ce halas ne. Shine alal mudadda, akan kishiyar abin da aka faɗa. Haka ɗabi'arsu suke. Wal muhadda, da kuma saɓawa. Faja'atil aya, sai wannan ayar ta zo munaqidatan li ghardihim, domin ta warware wannan manufar tasu. Manufarsu idan Allah ya ce abu kaza halas sai su ce wannan abin haramun ne, idan Allah ya ce abu kaza haramun sai su ce wannan abin halas ne. Su sai wannan aya ta sauka domin ta warware wannan abin da suke akai. Faka annahu qal, kamar Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ne fi ghairil Qur'an, la halala illa ma haramtumu, ba abin da yake halas sai abin da kuka haramta, wala harama, ba abin da yake haram, illa ma halaltumu, sai abin da kuka halatta. Idan aka tambaye ka me halas sai ka ce abin da mushrikan Larabawa suka haramta. In an tambaye ka me haram sai ka ce abin da mushrikan Larabawa suka halatta. Saboda haka suke. Allah ta'ala ya halatta cin na dabbobi na gida, raƙumi, shanu, awaki, duk ya halatta. Sai suka ce wa qalu hadhihi an'amun wa harthun hijrun la yat'amuha illa man nasha'u bi za'mihim. Suka ce waɗannan an'am, waɗannan dabbobin da waɗannan hatsin amfanin gonan, hijrun, an taskance ba wanda zai ci sai na gumaka ne da sauran waɗanda suke ma gumaka hidima. Kuma alhalin Allah ta'ala ya ce abin nan wal an'ama khalaqaha, Allah ya halatta muku ku ci, su kuma suka zama da shi haramun. Allah ta'ala ya haramta mushe, suka zama da shi kuma halas. Suka ce ya za a yi a ciyan kanku ba za a ci yankan Allah ba? Wai abin da ka yanka ai yayi mushe. Ka lura? Abin da ya mutu da karan kansa shi kuma wannan yankan Allah ne. Ya za a yi a ci mushen ka ba za a ci mushen Allah ba? A'udhu billah, abin da Allah ya sa yi mushe. Kaga wannan tsabagen ilhadi kenan.
Kun fahimci wannan da kyau? Shi sa Allah ta'ala ya ce wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim li yujadilukum. Lalle shaytanu suna yin wahayi ne zuwa ga ƴan uwansu. Nasilata manzilata man yaqulu lak, kamar ka ce wannan ayar matsayinta matsayin wanda ya ce maka la ta'kulil yawma halawa, a yau fa kar ka ci alawa, a yau kar ka ci alewa. Fataqulu lahu, kai kuma sai ka maimai da amsa ka ce la akulil yawma illa halawa, yau ba abin da zan ci sai alewa. Ya ce maka kar ka ci alewa, kai kuma ka ce a yau ba abin da zaka ci sai alewa. Ya nuna kenan ba za ka ci gurasa ba? Eh, a bai nuna ba za ka ci gurasa ba. Ya nuna ba za ka ci funkasau ba? Ya nuna ba za ka ci danko ba za ka ci? A'a, bai nuna haka ba. Amma dai ka maimai da wannan martanin ne. Wal gharadu al mudadda, abin da ake nufi da sabawa. Lan nafai wal isbat ala al haqiqa, ba wai an kore ne waɗancan abubuwan da aka kore aka tabbatar da waɗannan ba alal haqiqa akan yadda yake cewar wani ba zai shiga ba ko ba za a cire wani ba. Yasa ko a ɓangaren balaga suke da alqasru idafi da alqasru alhaqiqi. Ina fata duk wanda suke ilmul ma'ani a ɓangaren balaga sun san wannan. Babu alqasru, akwai alqasru alhaqiqi, akwai alqasru alidafi. Fa ka'annahu ta'ala qala, kamar ka ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ne la harama illa ma halaltumu, babu haramun sai abin, ba abin da yake haram sai abin da kuka halatta shi, min almaita na mushe, wa dami da jini, wal haml khinzir da nama alhanzir, wa ma uhilla li ghairillah da duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Walam yaqsid hilla ma wara'a, ba wai ana nufin halaccin abin da ba wannan ba. Idil qasdu, abin da ake nufi isbatu tahrim, tabbatar da haramci a waɗannan abubuwa, la isbatul hil, ba wai ana nufin tabbatar da halacci ba. Waɗannan abubuwan, na farko almaita, mushi. Na biyu addamul masfu', jini, jinin yanka. Na uku lahamul khinzir. Na huɗu ma uhilla li ghairillah, duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba. Waɗannan al'amura guda huɗu su ne al'amuran da suke gani tsantsar halas. Mushrikai suna ganin waɗannan abubuwan su ne abubuwan da suke halas na hakika, abubuwan da ba waɗannan ba haramun ne. Sai ayar ta sauka domin ta tabbatar musu da tsantsagorin waɗannan abubuwan haramun ne. Ba wai yana nuna banda ba su nan in ba su ba babu wasu haramun ɗin, amma kasancewar sun riki waɗannan suna da itikadi na musamman akan halaccinsu, shi sa aka zayyana musu, ake nuna musu kamar ma babu wani abin da yake haram in ba waɗannan abubuwan da suka ƙudirce a matsayin halas ba. Kuna ji da kyau ko? Idan ka duba Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'an bil Qur'an na Muhammad al-Amin Shankiti, a daidai wannan ayar ya zayyano abubuwan da suke haramu masu tarin yawa. A nan za ka ga abin da Bahaushe yake ce ma gafiya wai karahiya, cin ta banza barin ta banza, mai hukuncinta, su ɓera da sauransu, da su abin da ya shafi balbela, duk dai wasu abubuwa da kake da shakku akan halaccin su ko haramcin su, Muhammad al-Amin Shankiti ya zayyano sosai da sosai a Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'an bil Qur'an a daidai wannan ayar, dan ya nuna kenan dai abubuwan da suke haram ba wai sun takaitu ga waɗannan ba ne. Sababin nuzuli ya nuna mana sanadiyar saukar ayar dan a tabbatar musu da haramcin waɗannan, ake nuna musu kamar ma in banda waɗannan ɗin babu abin da yake haramun. Dan me? Dan su suna ganin waɗannan su ne tsantsagoran abin da yake halas. Kenan fa'ida ta asbabun nuzul raf'u tawahumil hasar. Daga cikin misalai fana Allah ta'ala qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw dama masfuha. Hashiya min babil fa'ida. Man taba tattaunawa da wani ɗan tatsini. Kuna ji da kyau ko? A wasu shekaru da suka gabata, in za ku iya tuna wajen shekaru 2002 da wasu abubuwa haka, ya ce an ce kun ci doki. Jumlar da ya faɗa kenan. Sai na ce mai cin doki haramun ne? Kun ji jumlar da na bashi? Sai ya ce ai ba abin da yake halas sai abubuwa guda takwas. Shi Allah ya ce samaniyata azwaj min ad-da'ani thnaini wa min al-ma'z thnain wa min al-baqari thnain wa min al-ibli thnain.
Saboda haka tinkiya da rago, akuya da taure, sa da saniya, raƙumi da raƙuma. Waɗannan guda takwas su ne abubuwan da suke halas. Sai na ce to kazar da kake cifa? Tambaya ta farko. Tambaya ta biyu na ce zabo da kake cifa, agwagwa da kake cifa? Wallahi su yi shiru. Sai na ce in na ga dama sai in ce maka cin kare ya halatta. Saboda me? Saboda Allah ta'ala ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lama khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah bi. Saboda bai yadda da hadisin da ya haramta kare ba. Hadisin da ya haramta kare bai yadda da shi ba. To haka tunda bai yadda da hadisi ba kuwa, to kenan cin kare a wurin sa halas ne. Saboda ka dan dalili na bata, Allah ya tsara al'ummar musulmi. Qala al-fa'idatu rabi'a ma'rifatu ismi man nazalat fihi al-ayatu wa ta'yin al-mubhami fiha hatta la yashtabihu bighayrihi, fa idha ishtaba bighayrihi tu'ima al-bari wa ufiya al-mudhnib. Qala al-fa'idatu rabi'a, fa'ida ta huɗu, ma'rifatu ismi man nazalat fihi al-aya, sanin sunan wanda ayar ta sauka akan shi, wa ta'yinul mubham, da kuma bayyana al-mubham. Al-mubham a ɓangaren hadisi shine me? Ma fi rawin lam yusam, wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Amma ulumul Qur'an fa, a ulumul Qur'an in an ce al-mubham shine ma lam yanussa ala zikri min al-asma, shine abin da ba a nassanta sunan shi ba a cikin sunaye. Tunda an ce al-asma sunaye, ya shafi sunaye, zai iya zama sunayen mutane ko sunayen dabbobi ko sunayen wurare ko sunayen zamuna. Wana ji da kyau ko? Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana. Wa qala rajulun, kaga wannan mubham ne. Mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kathiran wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila Allah thumma yudriku al-maut wa man yakhruju min baytihi muhajiran. Kaga man mubham ce, waye to? Saboda haka a ulumul Qur'an idan sun ce al-mubham suna nufin duk sunan da ba a ambata ba, malami nassu ala zikri min al-asma, abin da ba a nassanta sunan shi ba a cikin sunaye. Zai iya zama sunayen mutane, zai iya zama sunayen tsirrai, zai iya zama sunayen dabbobi, zai iya zama sunayen wuri, sunayen wurare, kamar sunayen tsuntsaye duk zai iya zama. وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير. Sai ba a faɗi wani tsuntsu ba ne, zakara ne ko zabo ne ko tale-tale ne ko cakwaikwaiwa ce, duk ba faɗa ba. Haka ya zama shi ma mubham. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Aw kallazi, allazi ismul mawsul ne, mubham ne, shi ma ba a faɗi waye ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Malamai suna cewa wannan yana cikin ulumul Qur'an ko baya ciki? Da yawa malamai suka ce baya cikin tsantsagoren ilimi, domin inda da fa'ida da Allah ya faɗi suna, inda da fa'ida wurin faɗan sunan shi to da Allah ya faɗi suna. Dan ba fa'ida ne sai Allah ta'ala ya ba da sifa kawai bai faɗi asalin sunan ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Duk da haka malamai wasu suna ganin a ɓangare ne dai na ilimi, za a faɗe shi, za a yi bincike a gano, ko da a fira ne ana muzakara sai a faɗa, ba wai dan shi ne asalin zunzurutun ilimi da za a jahiltar da mutum in bai san shi ba. Ba kuma ilimi ne da in mutum ya san shi za a malantar da shi ba, dan ya san wannan shi shi kadai ba tare da ya haɗa da wasu abubuwa ba. An yi rubutu akan wannan abin da ake nufi da mubhamatul Qur'an. Akwai at-ta'rif wal i'lam fi ma ubhima fil Qur'an min al-asma'i al-a'lam na Abdurrahman as-Suhaili, ya rasu a shekara ta 581. Akwai at-takmil wal itmam li kitab at-ta'rif wal i'lam na Abi Abdullah Muhammad bin Ali bin Askar al-Ghassani, ya rasu shekara ta 636. Akwai Gurarul Bayan fi mubhamatul Qur'an na Badruddin Muhammad bin Ibrahim bin Jama'a, ya rasu shekara ta 733. Kaga waɗannan mutaqaddimu ne jiddan fa, tunda kaga wancan ya rasu shekara ta 581, yanzu kaga sama da shekara 500 Da 81 yanzu bayan rasuwar shi. Akwai Mufhimatul Aqran fi Mubhamatul Qur'an na Jalaluddin Abdurrahman bin Abubakar As-Suyuti, na 11 kenan. Duk waɗannan sun yi bayani ne kan abin da ya shafi mubhamatul Qur'an, irin waɗannan sunayen da ba a faɗa ba a cikin Alqur'ani mai girma. Wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, wanne ne wannan rajulan din? Kaga ilimi ne da gaskiya malami ba su cika abin nan malantar da mutum ba, dan zai iya shiga nau'uka na Isra'ila da dai sauran waɗansu abubuwan da yake ta wani ɓangaren a ya halatta a higaito su, ta wani ɓangaren kuma dai sai a hankali. Almuhim dai za a ga babi ne mai zaman kanshi a cikin mubahamat a Qur'ani, a ulumul Qur'an kai, a ce mubahamatul Qur'an ko al-mubham min al-Qur'an. Zaka samu wannan cikin al-Itqan fi ulumul Qur'an na Imam Suyuti, babi ne mai zaman kansa bayan waɗannan littafai da aka rubuta kai. Wa ta'yinul mubham, da bayyana abin da ba a faɗi sunan shi ba, fiha a cikin ayar, hatta la yashtabiha bi ghairi, har kada ya zo ya rikice ba a abin nan ya haɗu da wani. Fa idza ishtaba bi ghairihi, idan ya haɗu da wani, utuhimal bari, sai a tuhumci wanda bai ji ba bai gani ba. Wa ufiyal muznib, kuma a yafe ma wanda i laifin, ko a yafe ma wanda a kan shi ta sauka, a tuhumci wanda ba a kan shi ba. Kenan ta neman sanin almubham wanda aya ta sauka a kan shi, ɗaya daga cikin fa'idoji kenan, za a iya gane cewa a'a, ai wannan ayar kan wani ta sauka ba kan wani ta sauka ba. Yana da kyau ka gane siyaq na al-ibham din. Kaga dai akwai na kira, kamar aukan lazi abin nan, wa ja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a, da suratul Qasas da suratu Yasin. Aga akwai na kira. Abin nan, wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imana, kaga shi ma na kira ne. So kaga akwai na kira, akwai kuma asma'ul mubahamat, asma'ul mawsula kenan, kama allazi da allazina da allati da allati da sauransu. Mithlu zalika ma ruwiya an ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha annaha ردت على مروان بن الحكم حين اتهم أخاها عبد الرحمن بن أبي بكر بأنه الذي نزل فيه قوله تعالى: والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن، وقالت: والله ما هو به ولو شئت أن أسميه لسميته. Misali shine ma ruwiya an ummul mu'minin, abin da aka rawaito daga ummul mu'minin Aisha as-Siddiqatu bint Siddiq radiyallahu ta'ala anha. Raddat ala Marwan, ta maiwa da Marwan bin Hakam magana, hina tahama akhaha Abdurrahman bin Abi Bakar, lokacin da ya tuhumci dan uwanta Abdurrahman dan Abubakar. Kaga Abdurrahman bin Abi Bakar, Aisha binta Abi Bakar, zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Marwan bin Hakam ya tuhumci Abdurrahman bin Abi Bakar da me ya tuhumce shi? Bi annahu allazi nazala fihi qawluhu ta'ala, da cewar ai akan shi ne Allah ta'ala ya saukar da wannan ayar, wallazi qala liwalidayhi, wanda ya ce ma iyayensu guda biyu, uffil lakuma, tir da ku, ata'idani ni, yanzu za ku dinga mun alƙawari, za ku dinga ce mun an ukhraja, wai za a fitar da ni bayan na mutu. Wa qad khalatul qurun min qabli, alhali kuma shekaru da yawa, al'ummu da yawa sun wuce kafin ni kuma ba a dawo da su ba. Wahuma, iyayen nashi guda biyu, yastaghisanillah, suna neman agajin Ubangiji ya tallafo musu kan wannan ɗana su. Wailak, suna cewa tir da kai, amin kai imani, amin kai imani. Sai Marwan bin Hakam ya ce wannan ayar akan Abdurrahman bin Abubakar ta sauka. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce wallahi ma huwa bihi, ina rantsewa da Allah ba akan shi ta sauka ba. Walau shi'tu, inda na ga dama, an usammiyahu, in faɗi sunan wanda ta sauka akan shi, la sammaituhu, da na faɗi sunan. To haka tasirin asbabun nuzul, sanin sababin nuzul da yasa ta san akan wa ta sauka, shi yasa ta ce ba akan wannan ta sauka ba, akan wannan ta sauka. Inda ta ga dama da ta faɗa, sai bata faɗa ba. Saboda zammun ne ko madahun? Zammun ne. To tunda zammun ne, shi yasa kake ganin ba a faɗa. Ko a hadisi ga an ce ja'a rajulun kaza kaza, sai ga waɗansu abubuwan da suka faru ba abu ne da za a ji sunan mutumin ba. Yasa ga bata faɗi waye ba.
Fata dai ya musulunta, kuma ya musulunta. Ba shi kenan ba? To tun da an riga an musulunta, kaga ba magana a ce ai wane ne da wane da wane, a dinga tona abin da ya riga ya wuce.
All across ocean and